Shugaban ƙasar Amurka Joe Biden a ranar Litinin ɗin nan ya bayyana cewa yana da niyyar kawo ƙarshen shigar ƙasashen Gabon da Nijar da Uganda da Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya cikin shirin dokar ci gaban Afirka a dimokuraɗiyya. Biden ya ce zai ɗauki waɗannan matakai ne saboda keta dokoki da take haƙƙin ɗan adam da gangan da Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya da Uganda ke yi. Ya kuma bayyana gazawar Nijar da Gabon wajen kare walwalar siyasa da dokokin ƙasa. Biden ya bayyana cewa zai ci gaba da duba yiwuwar ko ƙasashen sun cika ƙa'idojin kasancewa a cikin shirin da aka ƙaddamar a shekarar 2020 na bayar da dama ga kamfanin Amurka su shigar da kayayyaki daga wasu ƙasashen waje ba tare da biyan haraji ba. A watan Satumban shekarar 2025 ne wannan doka za ta zo ƙarshe, amma ana ci gaba da tattaunawa kan ko za a ƙara wa'adinta kuma zuwa yaushe ne za a ƙara. Gwamnatoci da masana'antun Afirka da na rajin kare wa'adin na tsawon shekaru 10 don sake tabbatuwar kasuwanci da masu zuba jari da suke da damuwa game da makomar. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya ƙara tabbatar da arzikin ƙasarmu, ya kuma ɗaukaka ƙasashenmu na Afirka, ya ba mu shugabanni na gari. Amin summa amin.